Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ga labaran duniya. An samu ƙaruwar rashin tsaro yadda hakan yake barazana ga samar da abinci a jihar Taraba. Nijeriya ta kai kamfanin Facebook ƙara a gaban kuliya. To jama'a, ga labaran bi da bi. An samu ƙaruwar rashin tsaro yadda hakan yake barazana ga samar da abinci a jihar Taraba. Al'ummar jihar Kuteb da ke jihar Taraba na kokawa kan hare-haren da suka ce wasu mutane waɗanda ba a san ko su waye ba na kaiwa a ƙauyukansu. Waɗannan hare-haren na zuwa ne a yayin da Kutebawan ke ƙoƙarin girbe amfanin gonakinsu da suka noma a bana. A tattaunawarsu da Salisu Adamu Usman, mai magana da yawun ƙungiyar ƙabilar Yure Kilin, Ɗanjuma ya ce lamarin ya fi ƙamari ne a ƙananun hukumomin Takun da Yusa da Donga da kuma sauransu. Mr. Ɗanjuma ya ƙara da cewa duk abincin da ake ci a kudancin Taraba, Kutawa ne ke yi, inda ya ƙara da cewa yanzu ma zancen da nake ma sun je sun ƙona gidaje da gonaki da yawa. Ya ce ba zai iya cewa ga waɗanda suke yi musu aika-aikar ba, shi yasa ya ce suna aika kukansu ne ga gwamnati ta fitar da mutanen da ke waɗannan abubuwan a arewarsa. Ya ƙara da cewa babbar buƙatar su a yanzu ita ce tura wata tawaga da za ta je ta duba irin girman ɓarnar da aka tafka a wajen. Ɗanjuma ya ce gonakin da aka ƙone sun fi 150, ba abinci kuma ba magani. Mutane suna mutuwa, ya kuma shaida cewa a shirye suke ga komai in ya daidaita. Najeriya ta kai kamfanin Facebook ƙara a gaban kuliya. Gwamnatin tana neman kamfanin ya biya ta dala miliyan 70. Gwamnatin Najeriya ta shigar da kamfanin Meta, wanda ya mallaki shafukan sada zumunta da muhawara na Facebook da Instagram da kuma WhatsApp, saboda yin talla a ƙasarta ba tare da ƙa'ida ba. A cikin ƙarar ne Hukumar Kula da Tallace-tallace na Najeriya, ARCON, na neman kamfanin Meta da kamfanin AT3 Resources Limited da ke a birnin tarayya Abuja. Idan har shari'ar ta samu karɓuwa har ma gwamnatin ta yi nasara, to hakan zai sa Najeriya ta cimma burinta na ƙoƙarin sanya ido da tare da iko akan duk wani abu da ke wakana a shafukan na sada zumunta, wato intanet. Sau da dama gwamnatin Najeriya na son ta samu iko akan yadda ake amfani da shafukan sada zumunta da muhawara na intanet a ƙasarta domin taka burki ga wasu abubuwa na musamman na sukar gwamnati. Sai dai gwamnatin a dangane da wannan ƙara ta jaddada cewa ba wai tana son taƙaita ayyukan shafukan zumunta da muhawara ba ne a Najeriya, illa dai tana son a bi dokokinta na talla a intanet. Kamar yadda a watan Juli ta fitar da daftarin wasu dokoki na yadda kamfanin shafukan sada zumunta da muhawara za su riƙa gudanar da ayyukansu a ƙasar nan. A wannan watan ne hukumar da ke sanya ido a kan tallace-tallace a Najeriya ta hana amfani da muryar 'yan ƙasar waje ko masu tallan kayan waje a Najeriya, inda dokar za ta fara aiki a wannan watan. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen wannan labarin, sai dai idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode, Allah Ubangiji ya cika muku burukanku na alkhairi. Amin, summa amin.